الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa mu irin wannan rana ta Litinin kamar yadda muka saba da sati, wanda yau 7 ga watan 6, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 6 ga watan 3 miladiya 2017. Wannan darasi da za mu yau insha Allah ta'ala shine darasi na huɗu a cikin wannan littafi Tamamut Tawfiq fi Sirri Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Malam ya ce salisan, abu na uku, difa'uhu an nabiyyir rahmati sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ba da kariya wanda sai na Abubakar yayi ga manzo sira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Lamma arada al-mushrikuna an yadribu rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, yayin da mushrikan Qurayshawa suke nufin su je su ɗauki manzo alaihi salatu wassalam, aw yaqtuluhu, ko kuma su kashe shi baki ɗaya, bi Makka, a Makka. Dafa'a anhu Siddiqu, mai yawan gaskiya sai na Abubakar shine wanda ya ba da kariya ga manzo alaihi salatu wassalam. Saboda ka fadarabuhu, shi sai suka juya suka dinga dukan sa, ma'ana sai dukan ya koma kan sayyidina Abubakar. Faqad akhraj al-Bukhari fi sahihi, al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya fitar da hadisi a cikin ingantaccen littafin sa, an Urwa ibn Zubair, daga Urwa dan Zubair, kale ke cewa sa'altu ibn Amr ibn al-As, na tambayi Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu ta'ala anhu, akhbirni bi ashadd shay'in sana'ahu al-mushrikuna bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Nace da shi ba ni labari dangane da mafi tsananin abin da mushrikai suka aikata ga manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kala sai ce bainan nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi hijril Ka'aba, yayin da manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake sallah a wani ɓangare na Ka'aba. Na san duk mutumin da ya taɓa zuwa umara ko ya ga hoton Ka'aba zai ga wani ɓangare daga wajen arewa wanda aka yi maɗan gini kusan daidai kai ko ɗan shan kai kaɗan, wanda ba haɗe shi da Ka'aba ba, an yi masa ƙofa ta shiga da ta fita. Wannan shi ake kira Hijir Ismail, wani hadisi ya nuna cewa wani yanki ne na Ka'aba. To a lokacin da manzo alaihi salatu wassalam yake cikin wannan wuri yana sallah, in aqbala Uqba ibn Abi Mu'ayth, sai Uqba dan Abu Mu'ayth ya zo, fa wada'a thawbahu fi unuqihi, sai ya sanya mayafinsa a wuyan manzo alaihi salatu wassalam, fa khanaqahu khanqan shadidan, ya makare shi makarewa mai tsanani. Ku duba rashin mutunci, lokacin da manzo alaihi salatu wassalam yake sallah, wancan la'anannan Allah ya zo ainihin ya sanya mayafi ya makare masa wuya. Fa gabala Abubakarin hatta akhadha bi mankibihi, sai na Abubakar sai ya fuskanto ya kama kafaɗa shi wancan arne, wadda fa'ahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tunkuɗe shi daga barin manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kala ya ce, a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu ku kwa kashe mutum kawai dan ya ce Allah shine ubangijinsa, me laifi a nan? Ma'ana dan ya ki bautar gumaka kamar yanda kuke yi, shikenan yayi laifin da za a kashe shi. Wa fi riwayati Asma inda Abi Ya'la, a cikin ita dai wannan kissa, amma riwaya na Asma a wajen Abu Ya'la a cikin Musnad nasa, an Asma'a binta Abi Bakar.
Daga rana Asma ya sayyidina Abubakar, annahum qalu laha, su suka ce da ita, ma'ana ko dai ƙananan sahabbai wanda ba su riski abin da ya faru a Makka ba, ko kuma a'a ainihin tabi'ai suka tambaye ta, domin mun ambata a baya Allah ya mata doguwar rayuwa sai ta shekara 100 kafin ta koma ga Allah. Suka ce ma ashaddu ma ra'aytil mushrikina balagu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, menene mafi tsananin abin da kika ga mushrikai sun isar da shi ga manzo alaihi salatu wassalam, ma'ana abin da suka yi masa. Faqalat, sai ta ce kana al-mushrikuna qa'adu fil masjidi, mushrikai sun kasance sun zauna a cikin masallaci, yatazakaruna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna tattauna sha'anin manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wa ma yaqulu fi alihatihim, da kuma abin da yake faɗa a cikin sha'anin allolinsu. Ma'ana sun zauna in ban da tattauna sha'aninsu babu abin da suke yi. Fa bainama hum kadhalik, to yayin da suke wannan hali, in aqbala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya fuskanto. Faqamu ilaihi bi ajma'ihim, sai suka tashi ga baki ɗayan su zuwa gare shi. Fa'ata sariqu ila Abubakar, to mai kururuwa sai ya tafi a guje zuwa ga Abubakar, domin ya ga tashin da suka yi ba na nufin alkhairi ba ne. To sai ya tafi a guje wajen sai na Abubakar. Fakila, sai aka ce da shi adrik sahibaka, yi ƙoƙari ka riski abokinka, ma'ana ka kai masa gudunmuwa. Nana Asma Allah ƙara mata idan ta ce fakharaja min indina, Abubakar sai ya fita daga wajenmu, wa inna lahu laghada'ira arba'an, a lokacin akwai zankwayensa guda huɗu. Kun sani Larabawa sukan kulle gashin kansu su yi wato yadda kasan zankwaye na mata da suke da kitso, to ya raba gashin kansa don kulle huɗu. Wa huwa yaqul, alhali na ta wailakum, kaitanku, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu kowa kashe mutum dan kawai ya ce ubangijinsa shine Allah. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhali kuma ya zo muku da hujjoji daga Ubangijinku, ma'ana ya faɗi dalilin abin da yasa yake bautata ma Allah, to ashe ya kamata a ƙyale shi. Sai na Bakar yana faɗan wannan fala hau, kawai sai suka kauce an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga barin manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, wa aqbalu ala Abubakar, kawai sai suka yi kansa yana Abubakar. Qalat, Nana Asma tace faraja ilaina Abubakar, sai na Abubakar sai gashi ya dawo a gare mu. Faja'ala la yamassu shay'an min ghada'irihi, ya kasance ba zai taba wani abu daga wannan zankwayen kai nasa ba, illa ja'a ma'ahu, face sai ya fado tare da shi. Anan malamai sun yi fassara biyu, domin akwai riwaya take cewa ya tafi da zankwayen kansa guda huɗu sai dawo da uku. Ma'ana saboda ɗauki ba daɗi ya bangaji wancan, ya shuri wancan, wannan ya kawo masa duka, sai da suka cire zankon kansa guda ɗaya. To sai ya zamo ya dawo da ainihin zankwaye guda uku. To nan da take cewa la ya musu shay'an min gada irhi, ba zai taɓa wani abu daga wannan zankwayen kai nasa ba illa ja'a ma face sai ya taho tare da hannunsa, ko dai da ya taɓa ya warware saboda kama kansa da fincika sai da aka warware wannan tufkin, wato wannan tufkin kitsan kansa, ko kuma a'a ma ga baki ɗaya an zare gashin daga kan nasa, duk wanda ka kama kawai shikenan sai ya biyo ka, saboda ainihin irin azabar da ya sha a hannun mushrikan Qurayshawa. Wannan rashin mutunci ya kai. Wa huwa yaqul, alhali yana cewa tabarakta ya zal jalali wal ikram, albarkatunka sun yawaita ya Allah ma'abucin ɗaukaka da kuma ainihin girma. Ma'ana shi sai na Abubakar godiya yake ma Allah duk da wannan hali da ya samu kansa tun da ya kuɓutar da manzo alaihi salatu wassalam. Wa qad shahida lahu Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an, Sayyidina Ali dan Abu Talib Allah ya kara masa yadda, shi da kansa yayi shaida ga manzo alaihi salatu, ga sayyidina Abubakar fi khilafatihi, a lokacin halifan takarsa shi Ali din, bi hadhihi shaja'a, da irin wannan sadaukantaka.
Farawa Muhammad bin Ali, sai Muhammad dan Ali an abihi ya rawaito daga babansa, wanda shi ake ce Muhammad al-Hanafiya ko Ibn al-Hanafiya, wanda mahaifiyarsa kwarkwara ce wadda aka zo da ita daga ainihin Farisa, sai na Ali alaihi radiyallahu ta'ala anhu ya sadaka da ita ta haifi Muhammad bin Hanafiya. Kala ya ce khatabana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce Ali dan Abu Talib yayi mana huduba, Allah ya yarda da shi. Fa kala sai ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, akhbiruni bi ashda'in nasi, ku bani labari wane ne mafi sadaukantakan mutane. Sai na Ali yana halifa yake faɗin wannan lokacin ba Abubakar a duniya. Ƙulna, Muhammad yake cewa anta ya amiral mu'minin, bayan dai ana maganar sadaukantaka, wanda ya fi sadaukantaka, to ai kai sarkin mu'minai kai ne. Kala sai ce ama inni, ya ce to tabbas ni yadda sha'ani na yake, ma barastu ahadan, ban taba yin fito na fito da wani ba, illan tasabtu minhu, face sai na ɗauki fansa a kansa. Walakin to amma dai akhbiruni bi ashda'in nas, ni yanzu abin da nake so ku faɗa mun mafi sadaukantakar mutane. Qalu la na'lamu, suka ce to mu gaskiya ba mu sani ba. Faman, to wane ne mafi sadaukantakar mutane? Qala Abubakar radiyallahu anhu, ya ce Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Wai wanda ake cewa ba sa ga maciji, yanzu gashi shine sarkin mumine a wannan lokaci, ba wai talakan Abubakar yake a wannan lokaci ba, shine sarkin mumine mai cin gashin kansa, kuma ya faɗi wannan a lokacin da Abubakar ɗin baya nan, wala Allah ma wani ɗan Abubakar baya kusa da shi. Yace to Abubakar shine mafi sadaukantakan mutane. Annahu lamma kana yawmi Badr, ya ce domin shi Abubakar yayin da wunin Badar ya kasance, ma'ana wunin da aka haɗu da mushrikan Quraysha domin yaƙin Badar, ja'alna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arishan, sai muka yi tanti ga manzo alaihi salatu wasalam wanda zai shiga. Fa qulna, sai muka ce man yakunu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laylan, wane ne zai zo da dare kasance tare da manzo alaihi salatu wassalam, ma'ana wanda zai zo ya gadin sa, domin su sahabbai za su rarraba kawunan su waje-waje, tunda mushrikan Qurayshawa suna nan sun yi dandazo, kaga ba za a dunkule a zama waje ɗaya ba, dole ne ya zama an karkasu, an yi shirin ko ta kwana ko da za a kawo musu auke da dare. Saboda haka wa zai kasance tare da manzo alaihi salatu wassalam da dare? Yahwi ilaihi ahadun min al-mushrikin, domin akwai yiwuwar wani ɗaya daga cikin mushrikai ya kawo farmaki ga manzo alaihi salatu wassalam. Sayyidina Ali ke tafa wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, ma dana minhu illa Abubakar, babu wanda ya je ya kusaci manzo alaihi salatu wassalam sai Abubakar, shahiran bisaifi, yana mai zare kan sakalinsa ala rasi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a wajen kan manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ma'ana idan kuka duba wannan matsayi, wanda yake mustahdaf, wanda yake target a wannan shine manzo alaihi salatu wassalam. Ma'ana duk wanda zai ce zai je ya ba da kariya ko gadi a wajensa, to ta iya rutsawa da shi. To a wannan lokacin Abubakar shi ya ɗauki wannan gabaran, ya je zare kan sakalinsa, ya tsaya kusa da manzo alaihi salatu wassalam. Saboda haka yake cewa la yahwi ilaihi ahadun, babu wani wanda zai kai farmaki wato ga manzo alaihi salatu wassalam illa ahwa alai, fa zai sana bakar shi ma sai ya kai farmaki gare shi. Sai ce fa hadha ashja'un nasi, to wanda yayi wannan aiki shine mafi sadaukantakar mutane. Fa qala Ali, Sayyidina Ali sai ke cewa laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ni da ido na na ga manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa akhadhathu Quraish, alhali quraishawa sun zo sun kama shi. Fa hadha yad'uhu, wannan yana zungurin sa, wato al'ida shine kamar da tsinin yatsu a dinga zungurin cikin mutum ana soka masa ainihin a cikin ciki. Wa hadha yutaltiluhu, wannan kuma ya tankada kiyasa yana tura shi. Wa hum yaqulun, alhali suna cewa ga manzo alaihi salatu wassalam, anta allazi ja'alta al-alihata ilahan wahida, yanzu kai ne zaka sa wai abun bauta ya zamo kawai guda ɗaya, duk wannan gumakan ka ce a bar su sai abun bauta kada za a bauta mawa. Kala Sai na Ali ke cewa fa wallahi ma dana minhu ahadun, ya ce ba wanda ya iya tunkaran kusa da manzo alaihi salatu wasalam illa Abubakar. Sai Abubakar ya garibu haza, ya daki wancan, wa yuja'u haza, ya zunguri wancan, wa yutaltilu haza, ya tanka da kiyar wannan, wa huwa yaqul, lahali yana cewa wailakum, kaitanku, ataqtuluna rajulan, yanzu ku kwa kashe mutum, an ya qula rabbi Allah, dan ya ce abin bautansa ainihin shine Allah subhanahu wata'ala. To kaga wannan zai nuna maka matsayin sayyidina Abubakar, wanda Allah subhanahu wata'ala bai saka wani abu wai shi tsoro a cikin zuciyarsa ba dangane da addinin Allah. Na tabbata za ku iya tunawa mun karanta a Nabiyur Rahama, darasin ma na ƙarshe ƙarshe, lokacin wafatin manzo alaihi salatu wasalam, idan ba ku manta ba, Sayyidina Umar kan saka ne ya zare a cikin masallaci, ya ce wanda duk ya ce manzo alaihi salatu wasalam ya wafati zai ɗauke masa kai. Kun bai togace kowa bai ce duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu to zan ɗauke masa kai, kuma ya kai ya kawo. Ku duba sai na Bakar me yayi da ya zo ya je ya tabbatar manzo alaihi salatu wasalam ya wafati, ya zo sai ce ma Umar, "Oscot, yi mana shiru." Umar bai saurare shi ba. Kun ga da ya hau minbari me ya so ma faɗa? Alaman kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qadamat. Abinda Umar yake korewa shi ya tabbatar. Kenan zai iya yin kansa da kansa kali, amma baya wannan tunanin saboda jaruntaka da Allah subhanahu wataala ainihin yayi masa. Kuma ku duba hurubun ridda lokacin da manzo alaihi salatu wassalam yayi wafati, a lokacin ga damuwa ga kuma zama na ɗarɗar, domin mafi yawan Larabawa dama wanda suka shiga addinin Musulunci rabi da rabi. Sai na Abubakar wato yana zama halifa, suka zo suka ce to mu fa gaskiya, wasu suka ce sun daina sallah, wasu suka ce to za su yi sallah amma zakka sun daina. Dama ai manzon Allah shi Allah ce inna salataka sakanun lahum, addu'ar sa natsuwa ne a wajensu, ma'ana manzo Allah in yi musu addu'a za su samu natsuwa. Suka ce to kai dan Abu Kuhafa, ba inda Allah ya ce addu'ar ka natsuwa ce a wajen mu, saboda haka ba za mu taɓa baka zakka ba. Yace wallahi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai na yake shi. Yace kai ko da baibayi suke ba da a lokacin manzon Allah suka hana, a yanzu sai na yake su a kansa. Kuma saboda ainihin wani kyakkyawan siyasan mulki nasa, kaga a wannan lokaci mafiya mutane sun yi ridda, to amma bai dakatar da jeshi Usama ba sai da ya tura shi wancan yaƙi da ya tafi. Kaga duk lokacin da aka ga cewa dubunnan sojoji sun fita, abin da wannan yake nuna ba wata barazana, ma'ana akwai isassun sojoji duk daga wa'ansu sun yi tawaye kuma za a je a yaƙe su. To wannan abubuwan na sayyidina Abubakar, ku duba zafin Sayyidina Umar, shi bai ke lallamin Abubakar, Abubakar ayi haƙuri a karɓi sallar hankali sai zakar, ya ce wallahi ba zai taɓa taurara musu ba. Duk da zafin Umar, sai da yaga ya kamata Allah ba Abubakar ya ce ba zai lallaba ba. Ƙarshe yake cewa wallahi sai na ga ashe Allah ne ya buɗe ƙirjin Abubakar ya fahimci gaskiya kuma ya tafi kanta. To saboda haka kenan kun ga Sayyidina Ali shi yake faɗan wannan ainihin matsayi. Yace thumma rafa'a Aliyun burdatan kanat alai, sannan Sayyidina Ali sai ya daga wani mayafi da yake tattare da shi, fa baka, sai yayi kuka, hatta dallat lihiyatuhu, har geman ya ta jikar da hawayensa. Thumma qala, sannan sai ce unshidukum billah, ya ce ina hada ku da Allah, a mu'minu ali fir'auna khairun am Abubakar? Yace wancan mumini da Allah ya faɗa mana a cikin Alqur'ani na lokacin Fir'auna, shin shine yafi kwazo da ƙarfin hali ko Abubakar? Fasakata alqaumu, sai mutane suka yi shiru. Faqala, sai ke cewa ala tujibuni, shin ba za ku bani amsa ba? Sai ce fa wallahi ina rantsuwa da Allah, la sa'atun min Abi Bakarin khairun min mil'il ardi min mu'min ali fir'aun. Yace lokaci dan kankane kawai na sayyidina Abubakar tare da manzo alaihi salatu wasalam, to shi yafi cikin ƙasa na irin mu'minan lokacin Fir'auna. Ma'ana wannan mutumin wanda Allah da kansa yake cewa yaktumu imanahu, to a ce an cika irin sa daban ƙasa duk abin da za su, to bai kai na sa'a ɗaya ta sayyidina Abubakar ba tare da manzo alaihi salatu wassalam.
Yace zaka rajulun katama imanahu, shi wancan mu'min ali fir'aun wani mutum ne wanda ya ɓoye imaninsa, wa hadha rajulun a'lana imanahu, shi kuma wannan mutum ne wanda ya fitar da imaninsa bai yi wani ɓoye ɓoye ba. Al-imam al-Qurtubi rahimahullahu a cikin tafsirin sa da ya zo tafsirin ita wannan aya ta qatluna rajulan, sai ce to shi wannan bawon Allah farkon lamari ne ya zamo ya kutumu imanahu shi kansa, domin daga baya ya fasa kwai ya nuna ya iman da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ma'ana dai kun ga sayyidina Ali shi da kansa yake faɗin wannan matsayin sayyidina Abubakar, duk jaruntakar Ali da matsayinsa na ɗauki ba daɗi ya sallama cewa Abubakar ya fi shi jaruntaka, ya fi shi ainihin sadaukantaka. Sai ce wa min durusi hadha al-mashhad, to daga cikin darussan da suke cikin wannan faifai da muka karanta, annas siddiqa sayyidina Abubakar awwal man uziya fi sabilillah, shine farkon wanda aka cutar a cikin sha'anin addinin Allah ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Sannan wa awwala man dafa'a, kuma shine farkon wanda ya ba da kariya an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ga manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Awwalu man da'a ila Allah ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine farkon wanda ya kira zuwa ga Allah bayan manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kun ga ko a nan kawai aka tsaya sai na Abubakar yayi mutane fintin kau, a ce wannan awwaliyat din duk shine ya soma, shine farkon wanda aka cutar a musulunci bayan manzo alaihi salatu wassalam, kuma shine farkon wanda ya ba manzon Allah kariya, kuma shine farkon wanda ya kira zuwa ga Allah subhanahu wataala bayan manzo alaihi salatu wassalam. Abu na biyu ya ce anna hadha al-amala min Abi Bakr as-Siddiq, wannan aiki na sayyidina Abubakar mai yawan gaskiya, la yuwaddihu bi jala'in, yana wato fayyace abubuwa qarara, yana fayyacewa qarara ba'd as-sifat al-azima, waɗansu sifofi masu girma, allati kana yatamayyazu biha hadha al-azim, wanda wannan babban mutum ya bambanta da waɗannan sifofi, wa hiya al-jur'atu, shine ƙarfin hali, washaja'atu, da sadaukantaka. Faqad kana la yahabu ahadan fil haqqi, ya kasance baya shayin kowa a cikin sha'anin gaskiya. Wala ta'khudhuhu lawmatu la'imin, wannan kuma da shi kasarata ne, ba la'imun ba la'imin, domin lauma mudaf la'imin mudaf ilayhi. Wala ta'khudhuhu lawmatu la'imin, kuma zargin mai zargi baya damunsa fi nusrati dinillahi, a cikin sha'anin taimakon addinin Allah, wal amali lahu, da kuma yi ma addinin Allah aiki, wadda fa'i an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ba da kariya ga manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Wa huwa ma shahida lahu bihi Ali bin Abi Talib, kuma wannan shine abin da Sayyidina Ali ya ma sayyidina Abubakar shaida da shi ba da uqudin min zaman, bayan wa'insu shekaru na zamani. Wa hiya shahadatun mujarradatun an kulli athar al-mujamala wal mudahana, ya ce kuma wannan shaida ce wacce take tsiraitacciya daga kowane sofa ne na mujamala ko mudahana. Mujamala shine rufa-rufa, kaga inda ga shiga sai na Abubakar sai ce to rufa-rufa yi masa, wani abu ne wanda yake na kara yi masa, to amma bayan shekaru ya faɗi wannan, kuma a lokacin da yake sarkin mumine ba wai talaka ba. Inda ce sai na Abubakar lokacin da yake halifa ne, Ali yana talaka, sai a ce ai dai man gindin zama ne, shi yasa ya masa wannan. To sai na Abubakar baya duniya da tsawon shekaru, sai na Ali ainihin ya faɗi wannan magana. Saboda haka ba wani ainihin rufa-rufa, babu wani ainihin wani abubuwa wanda suke na rabin nan mujamala. In tammat fi giyabin tam, domin wannan wani abu ne wanda ya zamo ya faru a wajen cikakkiyar fakuwa ko kuma fakuwa ta gaba ɗaya lil mashhudi lahu, ga wanda aka yi mashaidar, ma'ana gabaki ɗaya wanda ake masa shaida baya nan gabaki ɗaya, shine wato giyabin tam, wato ainihin fakuwa ta gabaki ɗaya baya nan lokacin da aka faɗin wannan. Wa fi auji quwwati shahid, kuma a cikin kololuwan ɗaukakan shi mai ba da shaidan, kololuwan ƙarfinsa, domin shi ne khalifa sai na Ali, ba wani mai rauni ba ne, balantana a ce ai in yi shaida ga Abubakar zai samu ƙarfi a wajen masoya Abubakar. To yana kololo a cikin sha'anin ƙarfinsa a lokacin da ya wannan shaida. Sai fama asdaka hadhihi shahada, me ya kai gaskiyar wannan shaida, wa ma azama hadha al-mashhud lahu, kuma me ya kai girman wannan wanda aka yi masa wannan shaida shine sai na Abubakar, wa ma ansafa hadha shahid, Kuma ya kai adalci shi wanda ya wannan shaida, shi da Sayyidina Ali. To sai ainihin fakara ta gaba, yace mi'natuhu wa azmuhu al-hijrati wa tahriruhu lil mu'azzabina fillah. Ma'ana mi'natuhu, irin jaraba wanda ya samu kansa a ciki, wa azmuhu al-hijra, da kuma niyyarsa ta yin hijira, ma'ana yin ƙaura ya bar Makka, wa tahriruhu lil mu'azzabina fillah, da kuma yanda ya dunga yanta mutanen da ake masu azaba a cikin sha'anin addinin Allah. Awwalan, gaba ta farko, yace mi'natuhu, jaraba wadda ya samu kansa a ciki, wa azmuhu al hijrati ila Habasha, da kuma kudurinsa da niyyarsa ta yin hijira zuwa Habasha. Yace kama kana Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu awwala man amana min ar-rijal, kaman yadda sai na Abubakar ya kasance shine farkon wanda ya imani daga cikin mazaje, fa innahu kadhalika awwalu man udhiya ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To haka nan shine farkon wanda aka cutar bayan manzo alaihi salatu wasalam ala dinihi wa imanihi, saboda imaninsa kuma saboda addininsa. Hatta kharaja min Makkata, har ya fita daga Makka, aziman al hijra, yana mai niyyan yin hijira, ila ardil Habasha, ya zuwa kasan Habasha. Rawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya fitar da hadisi fi sahihi, a cikin ingantaccen littafinsa, an Aisha ta radiyallahu anha qalat, daga rana Aisha Allah kara mata yadda tace, lam aqil abawayya, tace ni ban san mahaifana ba qattu gabaki ɗaya, illa wa huma yadinani din, face suna masu riko da addini. Ma'ana tun tashi na ban taba sanin mahaifana ba sa addinin musulunci ba, tun tashi na na gansu suna riko da addini. Wancan a ne fassara ya ce ai a'rif kenan, ban san mahaifana ba, ma'ana ban hankalce su na san su ba, face suna riko da addini. Walam yamurra alaina yawmun, tace wani wuni bai taba shudewa tattare da mu ba, illa ya'tina fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, face sai manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya zo gidanmu. Tarafayin nahari, wato gyaffan wuni, bukuratan wa ashiya, shine da safiya da kuma yammaci. Ma'ana babu wani wuni iya saninta face sai manzo alaihi salatu wasallam ya zo gidansu da safe, ko ainihin sai ya zo da yamma, don babu wanda zai ɗebe kewa da shi a duniya sai na Abubakar a wannan lokaci, in ka cire matarsa, radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Falamma ibtuliya almuslimuna, yayin da aka jarrabi musulmi, kharaja Abubakar muhajiran, sai na Abubakar sai ya fita yana mai niyyar hijira, nahwa ardil Habasha, ya fuskanci wajen ƙasar Habasha. Hatta idza balaka Barkal Gimad, har sai da ya kusa wani wuri da ake kira Barkul Gimad. Mai can malam yake cewa Barkul Gimad ismu mawdi'in, wato sunan wani wuri ne, wara a Makka, a bayan Makka, bi khamsi layalin, tafiya ce ta kwana 5. To sai na Abubakar sai ya tafi har sai da ya zamo ainihin ya kusa kai ko ma ya kai wannan wuri. Laqiyahu Ibnu Daghina, sai Ibnu Daghina ya haɗu da shi. Can yake cewa ismuhu Al-Harith ibn Yazid, sunansa Al-Harith dan Yazid, ala marjahu al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah, kamar yadda Ibn Hajar Allah ya kansa ya rinjayar, wato yake ce unzur al-Qastalani. Wato Ibn Hajar mun san muna da kusan guda uku, akwai al-Haythami, akwai kuma al-Asqalani, akwai kuma al-Qastalani. To shi wannan Qastalani shine yake da Irshadus Sari, sharhin Bukhari. Shi wanda muka fi sani shine Ibn Hajar al-Asqalani. To wannan shine yake da Fathul Bari. To wannan shine abin da malam yake faɗa cewa abin da aka rinjaye a sunan shi wannan bawon Allah shine Al-Harith ibn Yazid. Nan an rubuta Ibn Daghina, an yi zaɓi kala uku a wajen sunansa, ko dai kamar yadda yake a rubuta nan Ibn Daghina, ya zama an yi madalin shadda ba a yi ma ghainin shadda ba, ko a ba a yi wa nunin shadda ba. To wani zabɗin suna cewa Ibn Daghina, sai a yi wa nunin shadda. Zabɗi na uku Ibn Dughunna, a yi wa dalin shadda da zamma, sannan kuma a yi wa gainun zamma, Ibn Dughunna. To duk da ainihin an zabɗe sunan nasa da haka. Sai ce wa hiya sayyidul qara, Shine shugaban wannan al'umma da ake cewa ƙara can yake cewa ismu qabilatin mawsufatin bi jawdatir rami, sunan wata kabila ce wanda ake kwatantawa da iya harbi, ma'ana sun iya harbin kibiya. To dai hadu sai na Abubakar faqala, sai ce aina turidu ya Ababakar, ina kake nufin tafiya ya kai Abubakar? Ku duba ya tafiya ta kwana 5 ainihin tsakaninsa da Makka. Faqala Abubakar, sai na Abubakar yake cewa akhrajani qaumi, ya ce mutane na ne suka fitar da ni, fa uridu an asiha fil ard, saboda haka nake so in tafi in dan yawata a ban ƙasa, wa abudu rabbi, in bauta ma Ubangiji na. Can malam da ya ta'aliki ya ce qauluhu, hadarsa da ya ce fa uridu an asiha fil ard, ina nufin in yawata a ban ƙasa. Kun san siyaha shine da Hausa kaman ka ce yawon shaƙatawa, in dan yawata. To kun ga nan sai yake nuna zai je siyaha ne a bayan ƙasa. To sai malam yake cewa la'alla Ababakar tayu sai na Abubakar tsawa an ibn Daghinna, ya ɓoye wa mashi ibn Daghinna ta'ayina jihati maqsadihi, wato ya bayyana masa inda ya fuskanta. Tayu ya ɓoye masa wannan ne, me yasa? Li kaunihi kana kafira, domin shi wannan ibn Daghinna ai kafiri ne. Wa illa, in ba dan haka ba, fa innahu qasada tawajjuha ila ardil Habasha, shi yayi nufin ya fuskanci wajen ƙasa Habasha ne. Wa min al-ma'lum, kuma sanannen abu ne, annahu la yasilu ilaiha, ba zai iya kaiwa Habasha ba, min at-tariqi allati qasadaha, daga wannan hanya da ya nufa, hatta yasira fil ardi, sai yayi tafiya a ban ƙasa, wahdahu, shi kadai, zamanan, ma'ana tsawon lokaci, fa yasduqu annahu sa'ih, to yanzu zai gaskata cewa kaman yana yawon shaƙatawa ne. Ma'ana dai abin da malam yake so ce a nan, kaman yayi masa dan dungu ne, saboda mutumin da ba musulmi ba za a amince masa amince ta kai tsaye ba. To sai ce zan je dan yawata ne nan kaman shakata. Yace lakin sai dai haqiqatu siyaha, haqiqanin abin da ake nufi da siyaha, Allah ya da mawdi'an bi ainihi, kar mutum ya nufi wani wuri sananne ya saƙin rufihi, wanda zai zamo ya tabbata a wannan wuri, ma'ana yawo ne kawai na shaƙatawa, a buga can a buga can. Yace wannan cikin fatawa da bari Ibn Hajar ya ambata wannan din. Qala ibn Daghinna, Ibn Daghina sai ke cewa fa inna mithlaka ya Ababakar la yakhruju wa la yukhraj. Yace irin ka Abubakar ba zai fita ba kuma ba za a fitar da shi ba. Innaka taksibul ma'dum, domin kai ɗin nan wato ainihin kana taimaka ma wanda ba shi da shi. Kun ga can a ƙasa ya ce taksibul ma'dum shine tafuzu bi mu'unatil faqir, kai kana rabauta kullun da taimakawa talaka. Wa tabarra'u bil mali liman adimahu, kuma kana yin alheri da dukiya ga wanda ba shi da ita. Wa tu'tin nas ma la yajidunahu inda ghairik, kuma kana ba mutane abin da ba za su samu a wajen waninka ba. Saboda haka kenan wannan ɗaya daga cikin halayenka ne. Wata silur rahim, kuma kai kana sadar da zumunci. Wa tahmilul kal, kuma kana ɗaukan nauyi. Shine can a sharhi ya ce tahmilul kal ai takfulul yatim, kana ɗaukan nauyin maraya. Wa tahmilu thiqlal ajza, kuma kana ɗaukan nauyin gajiyayyu. Wa taqrid dhaifa, sannan kuma kana yin garan baki, duk bakon da ya zo ma zaka faranta masa. Wato inu ala nawa'ibil haqq, kuma kana taimakawa a bisa nauye-nauye waɗanda suke na gaskiya. Can ma a cikin taliki ya ce nawa'ibul haqq jam'u na'iba, jam'i ne nawa'ib, jam'i ne na na'iba, na'iba shine mufradin. Wa hiya ma yanzil bil insan, shine abin da yake faruwa akan mutum min hawaditha wa masa'iba, na daga wayansu musibu da wayansu abubuwa da kan faru akan dan adam. To saboda haka kenan sai na Abubakar tun a jahiliya an yi shaida su akan wannan halaye. Sai ce fa ana laka jarun, to ni wato ainihin zan baka makotaka. Irji wa abud rabbaka bi baladika, ka koma ka bauta ma Ubangijinka a garinka. Bayan Allah, ku duba yanda masu addini suke zamowa baki a garuruwansu. Mun karanta ba da sai na maka ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen Makka ne. To amma yanzu tunda ya zaɓi musulunci, to ya zamo bare, ya zamo cewa da shi da bakon da ya zo ba daɗewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wanda yake tantirin arnan Makka na wannan lokaci ko ɗan cirani ne, ya fi shi matsayi a wannan lokaci. Ku duba irin wannan abubuwa.
Haka rayuwa take kasancewa. Allah ya ji kan Malam Abbas biyu ke kusan shi limamin biyu ke wanda yake kakan mu a tafiya ta suna an yi gwagwarmaya da shi. Wata ran muna hira yake cewa yanzu ka duba, ya ce da ni da Mamman Shuwa, ko wasu Mamman Shuwa ɗaya daga cikin manyan sojojin Najeriya, ya ce kakannin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma ni sai aka ce ɗan Nijar ne saboda ni mai wa'azin izala ne, amma shi ake da ɗan Najeriya ne. Saboda aka shi sai aka ce ina ji ko ɗan Nijar ko ɗan Chadi, ma'ana dai ɗan wajen Najeriya ne. To amma shi wannan saboda haka shine halan malak da ɗan Najeriya. Kuma wallahi yanzu ina gaya maka a garin nan akwai wanda suke kakannin su ma ko iyayensu a garin aka haife su, amma ana ta baki ne saboda sun ce aqidar sunna za a yi. To amma akwai waɗanda za ka samu daga wasu ƙasashe, don mun sani daga ƙasashe, to amma su ne 'yan cikin birni halan malak. Na tabbatar akwai wanda har yanzu babban malami ne tarmamuwa yake cewa inda zai tara abin nan da kaji ka san, amma dan cikin birni ne halan malak. Saboda me? Saboda yana yin aqidar da ake so. Allah ya samu dace. To saboda ka sai ta haƙuri kawai. Saboda kai yake ta ka koma ka bauta ma Ubangijinka a garinka. Faraja sai ya koma, warta hala ma'ahu Ibnu Daghina. Ibnu Daghina wato ainihin sai ya tafi tare da sayyidina Abubakar. Fatafa Ibnu Daghina ashiyatan, Ibnu Daghina sai ya je ya zagaya da yammaci fi ashrafi Quraish, a cikin manya-manyan mutanen Qurayshawa. Fa qala lahum, sai ya ce da su inna Ababakar, ya ce shi Abubakar la yakhruju mithluhu wa la yukhraj, irin sa ba zai fita ba kuma ba za a fitar da shi ba. A tukhrijuna rajulan, ku yanzu ka fitar da mutumin da yaksibul ma'dum, yana wato hidimta ma mutumin da ba shi da shi, ma'ana yana samun masa abin da yake buƙata, wa yasilur rahim, yake sare da zumunci, wa yahmilul kal, yake ɗaukan nauyi, wa yaqri dhayf, kuma yake yin garan baki na faranta masu, wa yu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma yana taimakawa bisa nauye-nauye wanda suke na gaskiya. Irin wannan yanzu kwa fitar da shi. Falam tukazzib quraishun bi jiwar ibn Daghinna, saboda ka Quraisha ba su ƙaryata wannan wato makotaka da ya bashi, ma'ana ba su yi masa inkari ko musu ba. Wa qalu ibn Daghina, to sai suka ce ma Ibn Daghina mur Ababakarin falyabudu rabbahu fi darihi. To yanzu sharadin ya zauna a Makka, ka umarce shi ya bauta ma ubangijinsa a cikin gidansa. Fal yusalli fiha, ya sallarsa a cikin gidansa, wal ya qara ma sha, duk abin da ya so ya karanta ya karanta, amma fa a cikin gidansa, tunda kun ga babu sifika a wannan lokacin. Wala yu'dhina bidhalika, kada ya cutar da mu da wancananka. Wala yasta'lin bihi, kada ya kuskure ya bayyana wannan karatun nasa. Fa inna nakhsha an yaftina nisa'ana wa abna'ana, muna jin tsoron kada ya zo ya fitini matanmu da 'ya'yanmu. Wato wallahi zaka tarihi shi ke mai ta kansa. So nawa za a zauna a yi sulhu a garin nan da wasu garuruwa tsakanin Ahlus sunna da kishiyoyinsu, to sai su ce to mu sulhu da su shine a cire lasifikokin masallaci, kowa ya cire ta, san ma mai da za mu cire. To da me kuke yi? Ku bari me kuke yi? Ma'ana lasifikan nan ita ce matsala. An zo an ta yi maku yarfe da ƙarya, ba kwa son ma'aikin Allah, kuna rena iyaye, to sai a ji kuna ta karanta hadisan matsayin manzo alaihi salatu wasalam, kuna ta faɗin matsayin iyaye, duk abin da ake maku yarfe a karatu kuna nuna abin nan ƙarya ne ga sha aikace. To kaga shikenan kun riga kun ƙaryata wancan abubuwa ta hanyar karatu. To amma idan aka yi ɗanɗan shikenan ba wanda zai ji. To ashe ba yau aka fara ba, tarihi ne yake maimaita kansa. Allah ya samu dace. To shine sai yake cewa faqala zalika ibn Daghinna li Abi Bakar. To sai Ibn Daghinna ya faɗi wannan ga sayyidina Abubakar, ma'ana ya faɗa masa ya ce to kaji kaji abin da mutanenka suka faɗa. Falabisa Abubakarin bidhalika ya abudu rabbahu fi dari, sai na Bakar sai ya zauna akan wannan sharadi yana bauta ma ubangijinsa a cikin gidansa. Wala yasta'linu bi salatihi, baya bayyana sallarsa. Wala yaqra'u fi ghairi darihi, baya karatu in ba a cikin gidansa ba. To ana nan a wannan hali ƙasar shi da iya bai iya haƙuri. Duk mutumin da yake so musulunci ya samu ƙarin jama'a, ai ga ba zai yadda a samu takunkumi a bakinsa ba. Kuma badali Abi Bakar, sannan kuma sai Bakar sai ya canza ra'ayi. Fabutana masjidan bi fina'i darihi, to sai ya gina masallaci ƙofar gidansa, sai zo sai gina masallaci ƙofar gida.
Wa kana yusalli fihi, sai ya kasance yana sallah a cikin masallacin, wa yaqra'u alqur'ana, kuma yana karanta alqur'ani. Fayanqadhifu alaihi nisa'ul mushrikin wa abna'uhum, sai matan mushrikai da 'ya'yansu su yi tintirin a kansa, ai shine yatadafa'una wa yazdahimun, sai su dinga ma turere ne suna so su gan shi, sai zama ainihin sun yi tintirin suna ta kallon sa. Wa hum ya'jabuna minhu wa yanzuruna ilayhi, suna ta mamake sa, suna ta kallon sa. Wa kana Abubakarin rajulan bakka'an, Abubakar Allah ƙara masa da ya kasance mutum ne mai yawan kuka, la yamliku ainihi idza qara'a alqur'ana, bai iya mallakan idanuwansa idan yana karanta alqur'ani. Wa afza'a zalik ashrafa Quraish, to wannan sai ya furgita manya manyan qurayshawa min mushrikin, daga cikin mushrikai, ma'ana suka ga cewa wato dai an koma gidan jiya. Da can a cikin gida yake, to yanzu har ma masallaci gina ƙofar gida yana fitowa kuma mata da yara. Ka san wato dan adam kullun tsegumi gare shi ga abin da ba a so ya gani ko ya inda kawai ma ba a ja kunnen yaran ko mata ba sai su wuce ba san abin da yake ba. To amma dan adam kullun in ka ce mashi to ka kiyaye kaza kada ka je, to shi kuma zai ga to lalle sai ya je ya gani. Dan adam kullun da sha gaya mana yanzu idan da zaka samu kwanoni 10 a masallacin nan, tara a buɗe ɗaya a rufe, to sai ga ba ruwanka da taran na so kake a buɗe ɗaya ka gani a ciki, saboda so na abu suke. Haka Allah ya dan adam kullun tsegumi gare shi. To saboda haka shi yasa suke so su ji wai menene ba a so su ji ɗin nan, wata illa sai a ciki. To fa kaga kila ƙarshe Quraysh sun fara ganin canji a wajen yayansu da matansu. Fa arsalu ila ibn Daghina, sai suka aika ma ibn Daghina, fa qadima alaihim, sai je wajen su. Fa qalu, sai suka ce inna kunna ajarna Abi Bakarin bi jiwarika, mu fa mun kasance mun baiwa Abubakar makotaka saboda ainihin kai ne ka bashi mafaka, ma'ana mun yadda ya zo saboda amincin da ka bashi, ala an yi abu da rabbahu fi dari, kuma sharadi ya bauta ma ubangijinsa a cikin gidansa. Faqad jawaza zalika, amma kaga ya tsallake wannan sharadi bai aikata ba. Fabtana masjidan bi fina idarihi, sai gashi ya gina masallaci a ƙofar gidansa, shine kun ga nan yake cewa ai shine amamaha, a gaban gidansa. Fa'alana bis salati wal qira'ati fihi, sai gashi yana bayyana sallah da karatu a cikin wannan masallaci. Wa inna qad khashina an yaftina nisa'ana wa abna'ana, saboda haka mu muna jin tsoron kada ya fitini matan mu da 'ya'yan mu. Fanhahu, lallai lallai ka je ka hana shi. Fa in ahabba an yaktasira ala an yi abu da rabbahu fi darihi fa'al, in ya yadda ya takaitu ga ya bauta ma ubangijinsa a gidansa to ya ci gaba da yi. Wa in aba, in ko yaki, illa an yi ulina bi zalika, har sai ya bayyana wannan, fasalhu an yarudda ilayka zimmataka, to ka je ka neme shi lalle ya maida maka wannan alkawari naka. Wato daga cikin abin da Allah ya yi ma al'ummar Larabawa, idan mutum ya yi alkawari ba zai saba shi ba sai an yarjejeniya cewa ka dawo masa da wannan alkawari. In a rubuce kuka yi, ka rubuta ka bashi na dawo ma da kayanka. Idan a faɗe kuka yi, to a gaban mutane ka ce to na dawo maka da alkawarinka, to daga nan duk abin da zai faru zai iya faruwa, amma ba zai yi maka farmaki da wannan alkawari da ya riga ainihin yi maka ba. To Allah ya masa irin wannan ɗin. To shi ne abin da suke yake faɗa nan. Fa inna qad karihna an nukhfiraka, domin mu mun kyamaci mu warware alƙawarin ka, bana suna faɗa ma Ibn Daghina. Walasna muqirrina li Abi Bakarin al-Silan, mu kun ba za mu taɓa lamunta mu tabbatar ma Abubakar wannan bayyanawa da yake ba, ma'ana ba za mu ƙyale shi gaba da bayyana karatu mutane na ji ba. Karat Aisha, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, fatan ibn Daghina ila Abi Bakar, ibn Daghina sai zo ma Abubakar. Faƙala sai ce, kada alimta allazi aqadtu laka alayhi, kai ka san abin da ne alƙawari da kai a kansa. Fa in ma an taqtasira ala zalik, to ko dai ka takaitu akan wannan alƙawari namu, wa in ma an tarji'a ilayya zimmati, ko kuma ka dawo min da wannan alƙawari wanda na yi maka. Fa inni la uhibbu an tasma al-arabu, domin ni ba na son larabawa su ji labari anni ukhfirtu fi rajulin aqadtu lahu, cewa na yi wani dan adam alƙawari kuma na warware. Dan Allah ka duba a jahiliyyar su ba sa son zuban mutunci ya zamo sun yi wani abu na mutunci kuma sun janye, ma'ana sai dai kai ka janye kai da kanka.
Faqala Abubakar, sai da Abubakar sai ya ce fa inni aruddu ilayka jiwaraka, ni zan dawo maka da alƙawarinka, wa arda bi jiwarillahi azza wa jal, ni na da makotakan Allah mabuwayi maɗaukaki. Dan Allah idan kai ne ko ni sai mu ce to tun da dai ba hana ni in yi a gidana ba, sai in koma a gida baki na kanan kafata in zo in yi abubuwa na daga ni sai 'ya'yana. Amma sai na Bakar shi yana kallon fa'idan wannan karatun da yake jiyarwa mutane zai iya dawo da su zuwa ga addini, saboda in ka duba Larabawa ne mazansu da matansu, bai buƙatar sai an ja baki ya fassara karatun nan da yake suna jin ma'anoninsa, kuma wannan zai rausa zukatansu ya zama sun fahimci addinin musulunci. To saboda haka shi sai ya ga cewa da ya yadda da wannan galama shi kenan ya bar gare. Malam ya ce wa min hina idin, to daga wannan lokaci alat quraishun ila iza ihali Abi Bakar radiyallahu an, Quraishawa suka dawo da cutar wasu da sai na Abubakar Allah ya kara masa yadda, wa sawut turaba ala ra'sihi, saboda wulakanci ma suka ci gaba da zuba ƙasa a kansa. Faqala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq sahibul maghazi rahimahullahu ta'ala ya ce wa haddathani Abdurrahman ibn al-Qasim, ya ce Abdurrahman dan al-Qasim ya zantar da ni an abi al-Qasim, daga babansa shine al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, wato dan Muhammad shi kuma dan sayyidina Abubakar mai yawan gaskiya. Kala sai ya ce laqiyahu, sun haɗu, wato ya haɗu da shi, ya'ani Abubakar as-Siddiq, wato yana nufin sayyidina Abubakar mai yawan gaskiya, hina kharaja min jiwar ibn Daghina, yayin da ya fita daga wannan alƙawari na Ibn Dagina, ma'ana ya aje masa wannan alƙawari. To laqiyahu safihun min sufaha'i Quraish, sai wani wawa daga cikin wawayen Quraishawa ya haɗu da shi, wa huwa amidun ila Ka'aba, alhali yana mai nufin zai je Ka'aba. Fa hasa ala ra'sihi turaban, sai ya zuba ƙasa akan sayyidina Abubakar. Kamar bi Abi Bakar nil-Walid ibn Mughira, Walid dan Mughira sai ya wuce ta kusa da sayyidina Abubakar, aw al-As bin Wa'il ko kuma Asi dan Wa'il, ɗaya daga cikin wannan mushrikan na Qurayshawa. Fa qala lahu Abu Bakar radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar Allah ya kara masa da sai ya ce da wancan, ala tara ma yasna'u hadha as-safi, shin yanzu baka ga abin da wannan wawan yake yi ba? Fa qala sai ya ce anta fa'alta zalika bi nafsik, yo ai kai ka jawa kanka, ma'ana lokacin da baka wannan addinin waye maka haka, kai ka jawo kanka. Wa huwa yaqul, alhali shi sai na maka yana cewa ay rabb ma ahlamak, yana cewa ya Allah wa ya kai hakurinka, ay rabb ma ahlamak, ya Allah wa ya kai hakurinka, ay rabb ma ahlamak, ya Allah wa ya kai hakurinka. Ma'ana sai na maka yana nuna cewa wannan aiki ne yake yi na Allah, kuma gashi ana cin mutuncinsa ana takura masa, ba ma shi ba wanda ya zo da saƙon ma gaba ɗaya ce masa mutunci, amma Allah ya ƙyale bai yi komai ba, kuma zai iya yin koman. Kaga kenan wa yake juriyan Allah subhanahu wataala da kuma ainihin haƙurinsa. Za mu iya yin durus ɗin? Suna da yawa ko? Akwai tambayoyi ne? To tun da akwai tambayoyi ina ga sai mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya gane da mu daidai din Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin. Cewa malam waɗanne abubuwa ne Allah ya halicce su da hannunsa? Eh, tabbas akwai abubuwa da hadithi ya mutane da ba zan iya tuno su hakan nan kai tsaye ba, amma abin da zan iya tunawa a wannan yanayi shine akwai jannatu adan. Hadithi ya tabbata cewa Allah subhanahu wataala shi da hannunsa ya halicce ta. Sannan abin da ke rubuce a cikin attaurar Annabi Musa, Allah da hannunsa ya rubuta, inda yake wa katabna lahu fil alwahi. Ya inganta tabbas hadisi cewa Allah subhanahu wataala shi da kansa ya rubuta ma Annabi Musa abin da ke cikin attaura. Ba zan iya tuna sauran abubuwan ba, amma na san tabbas akwai su. In Allah ya na samu dama da bincika zuwa ranar ito zan yi ƙarin bayani insha Allah. Wannan yake cewa shin malam wannan hadisi ya inganta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad so 10 a rana, Allah zai gina masa gida a aljanna.
To gaskiya in ma dai akwai wannan hadisin ban san shi ba. Abinda na sani hadisin falalata cewa ta adulu thuluth alquran ko kuma rubu alquran. To amma ba zan iya kore ko akwai din ba, in Allah sa akwai shi zan iya binciko muku in zo muku da shi ranar to insha Allah. Mai tambaya ta ƙarshe ce malam ya hukuncin wanda yayi alwala da hannun hagu? To ban gane alwala da hannun hagu ba, ya wanke fuska da hannun hagu da sauran abubuwa. Abinda malamai suka ce duk abin da ya shafi kawar da kazanta shi ake yi da hannun hagu, to da abin da ya shafi ibada shi ake yi da hannun dama. Kun ga shi yasa malamai suke saɓani, wai shin aswaki kawar da dattin baki ne ko kuma ainihin ibada ce? Wanda suka ce ibada ce suka ce to a yi shi da hannun dama shi yafi, wanda kuma suka ɗauke shi a babi na tsafta da kawar da dattin baki suke cewa a yi shi ainihin da hagu. Shi ya sanya ba a so mutum ya dahara da hannun dama, sai dai mutum ya yi da hannun hagu. To akan haka dai alwala in dai ba mutumin da yake da illa ko wata matsala a hannun dama ba, abin da za a gani duk aikin sahabbai da hannun dama ainihin ake yin alwala, da ita za a wanke fuska, da hannun dama za a wanke fuska. Amma a wajen wanke kafafuwa hannu na hagu shi yake wanke kafafuwa, ma'ana hannun dama yana zubawa. In buta ce kana riƙe da ita da hannun dama kana zuba, na hagu yana wankewa. Amma wanke fuska da hannun dama za ka ga cewa ainihin ana ambata wajen wanke ta. Wallahu a'lam. To Allah samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.